Sannan na kuma dawowa ga wanda Allah ba iko, akwai sirri na bismillah, bismillah al'azim, wanda ake yin nafila raka'a 24. Kowace raka'a za ka yi ta Fatiha da alam na sharaha, ta biyu Fatiha da iza ja'a. To sai ka zauna sai ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim 1000. Sai ka miƙe sai ka ƙara yin raka'a biyu, Fatiha da alam na sharaha, Fatiha da iza ja'a. Nan ma sai ka yi tahiya, ka yi sallama, ka karanta bismillah 1000. To da haka da haka za ka yi sai ka yi bismillah 12,000. To wannan alfarma annabi, daraja annabi da alƙur'ani, wannan in dai za ka juri wannan, to in Allah ya yarda ba za ka yi babu ba. Za ka dinga samun alkhairai, sannan duk buƙatun da ka ɗora a kai Allah zai biya maka da izinin Allah. Sannan akwai kaifiyar ta ma da ake yi idan wani gagarumar buƙata ta tuso ka a gaba. To ana tashi cikin dare shi ma, amma ran Laraba ake farawa. Za a karanta ita wannan kaifiyar aikin kamar yadda na faɗe shi na bismillah nan, duk 1000 kai nafila raka'a biyu kai dubun bismillah a ranar Laraba kenan. Sannan ranar Alhamis shi ma sai ka zo ka yi raka'a 24. Shi kuma wannan duk raka'a biyu idan ka yi, to astighfari za ka yi. Afuwan da Allah, astighfarin ne da farko. Eh, astighfarin ne ranar Laraba za a fara a yi shi ma 12,000 raka'a 24 kamar yadda na faɗi waccan kaifiyar. To kuma rana Alhamis irin rana irin ta yau shine sai a yi bismillah shi ma kamar wancan kaifiyar, duk bayan raka'a biyu kai. To sai ranar Juma'a shi kuma la haula ake yi shi ma da wannan kaifiyar. To darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya taso ma in ka lazamci wannan, to za ka ga cikin lokaci Allah ya yi ma, musamman wani gagarumar buƙatar ko wani shiga ƙunci na rayuwa ko wani abu. To lalle mutum da za a daure, mutum ya ɗan daure ya lazamci wannan aikin ka gani, eh, Allah zai biya buƙatu darajar Annabi. Naku ɗan ƙaramin ƙwallon ku basi ɗan malam.